Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan gabatar da shirin domin sanin halin da duniyar tamu take ciki. A yau dai za mu fara da jaridar La Voix des Jeunes, inda shafin da ta rawaito yayin da ake ci gaba da samun karuwar rashin tsaro a yankin Adamawan Kamaru, Iliyasu Adamu, ɗan asalin yankin, ya ɗauki alkalami domin sanar da shugaban ƙasar. Buɗaɗɗiyar wasiƙarsa ta yi kira da gaggauta mayar da martani don kare jama'a. Sai kuma jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta rawaito mayaƙan 'yan awarin Ambazoniya sun sanar da dakatar da lockdown a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yammacin Kamaru domin baiwa mutane damar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na 12 ga watan Oktoba cikin 'yanci da walwala. A cewar kudirin da suka yi na haɗin gwiwa, suka ce za a fara daga ranar 11 ga watan Oktoba mai zuwa, sannan za a tabbatar da tsaron rumfunan zaɓe wanda zai baiwa mazauna yankunan damar zagawa da shiga ba tare da fargaba ba. Jaridar Aminiya a nata shafin ta rawaito ina jinjina wa 'yan Najeriya bisa juriyar kuncin rayuwa da suke fuskanta, cewar Atiku. Duk wata gwamnati mai sanin ya kamata tana ɗaukar walwala da tsaron jama'ar ta da muhimmanci. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya jinjina wa 'yan Najeriya bisa abin da ya kira juriya, haƙuri da ƙarfin halin da suke nunawa duk da matsin tattalin arziki da matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta. Jaridar Mali Point a nata shafin ta rawaito an yanke wa tsohon shugaban Congo Joseph Kabila hukuncin ɗaurin rai da rai. An yanke wa tsohon shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila daga shekarar 2001 zuwa 2019 hukuncin ɗaurin rai da rai a jiya Talata bisa zarginsa da laifin cin amanar ƙasa da kuma laifuffukan yaƙi a babbar kotun soji ta Kinshasa. Jaridar Bamako a nata shafin ta nakalto ƙarfafa tsarin Bamako da Yamai. Assimi Goita ya karɓi Janar Tchiani. A safiyar jiya Talata 30 ga watan Satumban 2025, shugaban rikon kwariya na Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kai wata muhimmiyar ziyarar aiki a birnin Bamako na ƙasar Mali. Wannan ziyara mai ma'ana ta nuna wani muhimmin sauyi wajen ƙarfafa danƙon zumunci da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Sahel. Sai kuma jaridar Mali Point a shafin nata ta rawaito a Bamako an amince da ficewar ICC a matsayin 'yanci. Wani bincike da aka gudanar a titunan birnin Bamako ya nuna gagarumin goyon baya ga matakin da ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel ta ɗauka na ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC. Mazauna garin Bamako da aka zanta da su na kallon wannan matakin a matsayin tabbatar da ikon su da aka daɗe ana jira. Sai kuma jaridar TRT Hausa na da shafin ta rawaito an tsinci gawar jakadan Afirka ta Kudu a Faransa a wajen otel a birnin Paris. Rahotanni na cewa jami'in na diplomasiya mai shekara 58 ya dido ne daga hawa na 22 a otel ɗin a Paris, amma an kaddamar da bincike a cewar masu shigar da ƙara. Jaridar DW Hausa a shafin nata ta rawaito shirin samar da zaman lafiya a Gaza na samun martani. Ana samun martani mabambanta dangane da shirin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar don kawo ƙarshen yaƙi a Gaza, a yayin da wasu ke maraba da shi, wasu kuwa suna ci gaba da yin takatsantsan ne da shirin. Za mu karkare da RFI Hausa, inda nata shafin ta rawaito Hamas tana da kwanaki 3 zuwa 4 don bayyana matsayarta ta tsagaita wuta, cewar Trump. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Hamas tana da kwanaki 3 zuwa 4 domin bayyana matsayinta a game da shirin zaman lafiya mai ɗauke da jerin abubuwa guda 20 wanda ya gabatar don kawo ƙarshen rikicin da ake yi tsakanin ƙungiyar da kuma Isra'ila.